Makarantar Aikin Studio. Ku yi subscribe kuma ku danna ƙararrawa don samun sababbin ayyukanmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma'abuta kallon wannan tasha kenan ɗai cilo wadda take samun muku da yanda za ku iya yi ku mallaki aikin studio a cikin yaren harshen Hausa. Ina mai muku barka da zuwa kenan a makarantar aikin studio. Yau za mu shiga kenan gadan-gadan a kan wani abu wanda yake yawan ɗame ma mutane kai a Sonar, kuma cikin sononin ma Sonar Platinum. Shi Sonar Platinum sona ne wanda yake kamar kowane irin sona, kamar Sonar 4, kamar Sonar 6 ko 8, ko kuma duk sauran sona. To haka yake shi ma a ni, amma in ma za a tambaye ni kawai zan ce muku ya ma hi kowane sona sauƙi. To amma in na ce haka, na tabbatar da mutum da yawa za su ce ya hi kowane sona zama da cakwakiya. Saboda ilimi shi dama an yi shi ne saboda a raba shi. Babu damuwa, za mu shiga ga in ɓata muku lokaci, mu shiga gadan-gadan kenan a cikin abun da ya kamu. Haka ga Sonar Platinum. Kenan mataki na farko a buɗe Sonar Platinum, buɗe Sonar Platinum. Da yake dama yana buɗe, zan rihe shi saboda ku fahimci yadda abun gan yake. Kenan matakin farko in aka buɗe Sonar Platinum akan daidai, da yake wannan dama saboda na riga na yi wani aiki da shi ne ya gwada haka, amma akan daidai ga yanda ya kamata shi gwade. Kenan da ka buɗe Sonar Platinum ga yanda ya kamata a ce ya gwada maka. Hanya biyu ke da kwai na buɗe sabon projet ko kuma sabon aiki, kamar sabon wurin aiki, sabon aiki haka. Tunda sai kun gafarce ni saboda Faransanci ya yi yawa a harshe na bisa ga Hausa. Kenan in za a buɗe sabon projet ko kuma in ce project ko rashes, sabon rashes, kamar yadda maƙwabta gida Najeriya suke cewa rashes haka. Kenan dan hanyoyin suna da yawa, amma dai mahi sauƙi hanya biyu ne. Na farkon farko, ko ka zo a nan, da yake da nan da wanga ga yanan duka guda ne. Kenan ko ka zo a nan ka danna nan ka jira. Ya danganta kullum da ƙarhin kwamfutar da kake aiki da ita. Wata kwamfutan yanayin saurinta ne, kana danna kawai zai buɗe. Wata kuma sai ka ɗan jira saboda yanayin kowane ƙarhin shi ko kuma RAM kin shi daban-daban ne da wani misali. To ga yanda Sonar zai zo ya buɗe a haka. Ko kuma in sai mu liƙe wannan, sai mu je waccan hanyar ta biyu, kamar ya buɗe yana a haka. Waccan hanyar ta biyu ita ce sai ka liƙe wannan page kin, sai ka komo a nan, nan inda aka sa, ban san a me za ku karanta shi ba. Mutumin dai da yake Najeriya a file zai karanta shi, wanda kuma yake ɓangaren yaren Faransanci kuma file zai karanta shi. To a cikin wanga file kin za a danna so ɗaya. In aka danna za a zo a na farko, na farko ga yana. Ga shi nan, shi ma ban san yaren biyu dai abu biyu za su karanta shi. Mutumin da yake aiki da Faransanci zai ce mishi new, shi kuma wanda yake da in kamar da Faransanci ne ka hau da sonanka, shi kuma nan wurin zai baka nouveau. Kenan wajen nouveau, da yake ni na fi fahimta in a logiciel ne na fi fahimta English, shi yasa na hau da shi da English. Kenan nan wurin nouveau zai gwada ma inda Faransanci ne. To a nan wurin za ka danna so ɗaya, shi ma sai ka jira. Kenan in ka danna, ga abin da zai hito a nan, wanga. Wanga shi zai hito. In wanga ya hoto, shi wanga dama yana baka dama ne ka rubuta sunan da kake so a wannan a aikin da za ka yi. Takan yi wala waƙa ce ka buɗe ma ko kuma wani abu ne aikin wani aiki ne kake so ka yi. To sunan wannan aikin saboda me? Saboda gudun kakka manta menene ka rubuta mishi, ko kuma ko da wani abu uzuri ya kama ka liƙe wannan aikin ka je ka shiga wani abun daban. In ka sake dawowa za ka iya ka buɗa daidai inda ka tsaya za ka ci gaba. Kenan sai ka rubuta suna. Misali ni yanzu a ƙaddara a ce waƙa ce zan yi, sai in rubuta sunan waƙa. Misali bari mu bata suna Soyayya misali.
Na san da yawa za su ce me yasa na ce soyayya, da yake ban kowa na soyayya, to haka nan ne. Ok, kenan bayan ka rubuta, in kana da tabbacin kiɗan naka, in kana da tabbas kiɗanka kamar tampokin da zaka aiki da shi, kamar kiɗanka kana da tabbas tampon da zaka aiki da shi. Misali a ce kiɗan da zan aiki da shi tampokin shi kamar 80 da 10 ne haka, irin gomiya tara, 80 da 10 ko kuma 19. Kenan sai in zo a nan sai in shahe wannan, ko kuma in yi kilike nan wurin ga in taɓa a nan sai in goge shi kamar haka, sai in rubuta 19 ko 90 ko gomiya tara kamar haka. Kenan bakin abin da zan yi kawai sai in danna OK, tunda shi dai OK ina ganin a cikin kowane yare ana iya gane OK. Har yanzu in muka diba mun ƙara dawowa inda muka hita. Kenan da waccan hanyar da wagga hanyar duk hanya guda ce. Bambancin su kawai in waccan hanya ce na danna, sai in na zo a saman wagga page nan saman wanga page a nan wurin nan ne zan iya saka tampo. Tunda tampo ai ga wurin da za a yi kamata, ga inda ake rubuta tampo nan ga yana. Kullum yana ƙasan wanga dogon rubutu mai 00 a ƙasa. Kenan a ciki ne ake kilikin sai a rubuta. Kenan hanyar ta biyu ita ce za ta baka dama kamin ma ka zo nan dama ka rubuta tampon ka. Dama shine mataki na farko, a rubuta tampo. Dan shine in har ka mance da shi ka fara aiki, to in har ka yi kuskure ka fara aiki ba za ka taɓa gane ma aikinka ba. Tunda misali in kiɗan da za a dinga yanka shi ne ana gudda ba zai hau ba, duk abin da za ka yi ba zai tai ba. Matakin farko a rubuta tampo, ko a hanya ta biyu ko kuma in hanya ta farko ce aka yi aiki da ita, da an zo nan a rubuta tampon da za a aiki da shi kamin ma a ɗauko shi kiɗan da za a amfani da shi in waƙa ce za a yi. Shi an mataki na farko. Mataki na biyu, da wanga channel da wanga channel, ko kuma in ce muku piste, in wanda suke aiki da Faransanci ne piste ne. Kenan nan ya kamata ka zo nan inda babu komi nan, nan wanga wurin. Kawai sai ka danna da control da A ko kuma control A. Control da A ko kuma control A. Kenan za ka ga da wanga da wanga duk sun koma jajaye, sai ka zo saman ɗaya daga cikinsu ko nan ko nan, ɗaya daga cikinsu, sai ka yi kilikin hannun dama wanda zai baka daman wanga rubutun shi hito. Kenan sai ka zo a nan, inda Faransanci ne supprimer zai gwada maka, supprimer les pistes, supprimer deux pistes kenan tunda ɗaya biyu ne. In kuma da English ne ga yana yanda yake rubuta delete to track, to track kwa, direct to track. Kenan sai ka danna sai ya shahe su duk gaba ɗaya. To a haka kana da project kinka. Ya za ka yi ka samu channel inda za ka aza waƙarka, inda za ka aza kiɗan, yannan kuma ka samu channel ɗin za ka waƙa. Shi ya yi komi sauƙi a cikin wannan suna. Amma kamin kake create ko kuma creating channel, mataki na biyu, tunda na farko in ban mance ba na ce muku matakin farko a sa tampo. Wannan shine tampo, mataki na farko. Mataki na biyu, hankalinku duka ya zubo bisa wanga ɗan abun, ga wani abu nan da aka rubuta ma snap, wanga abun ga yana. Dan shine duk babban matsala ma a cikin wanga sunan, wanga abun ga yana. Shine ya kamata kullum ku tabbatar da cewa da kun yi kilikin so guda cikin shi ƙasa zai dawo, da kun yi kilikin so guda cikin shi sama zai dawo. Ku tabbatar da kullum yana ƙasa bisa bai, saboda da ka buɗe kullum saman 2 yake zuwa. In yana saman 2, shi ma cikin bidiyo na gaba insha Allah za ku gani matsalar da yake kawo. Amma dai mahi sauƙi da ka zo a yanzu lokaci ba zai bani dama in sanar da ku menene matsalar da yake kawo ba, sai cikin bidiyo na biyu in Allah ya nuna mana. Kenan abin da ya kamata ku fahimta, a maido shi bisa bai, sai a zo ƙasa a yi kilikin hannun dama, sai a aza shi nan bisa hall. Na an gama da wagga matsala. Mataki na uku, sai a zo wajen creating kin channel, tunda in kun diba hili ne, babu wani wuri da mutum zai aza murya, ba inda mutum zai aza kiɗa, babu duka wannan abubuwan, babu su. Kenan sai a shiga a nan akwai plus ko kuma plus. In ka zo kusa da shi haka zai ce maka add ko kuma ajouter. Add ko ajouter. Add kenan da Ingilishi ne, shi kuma ajouter da harshen Faransanci ne ga wanda suke gane Faransanci. Kenan sai ka danna cikin shi. In ka danna, ga abin da zai hitowa. Sai mu yi la'akari, zancen recording muke yi ko kuma enregistrement. Kenan da ka danna, dama abu biyu ne. In wanga abun ya buɗe, dama in kun diba abu biyu ne. Ga ɗaya nan wanda aka rubuta audio, ga ɗaya nan wanda aka rubuta instrument. Da yake instrument da Faransanci da Ingilishi duka gudana, wajen gayin da ne na instrument kuma can instrument. To a nan saman audio inda ya zo, a audio za mu tsaya, tunda mu recording mun ka ce za mu yi. Tunda ga recording nan, sai ka yi lissafi channel nawa kake so ko kuma piste nawa kake so. To su kuma ga inda za ka ƙilga su nan, ga yana. Ko ka yi clicking cikin shi ka rubuta, duk da dai na rubuta da yawa. Misali in ma piste 10 kake so, sai ka rubuta 10. Ko kuma a'a, kawai za ka zo saman wanga ɗan abun ga nan kana ƙara su biyu, uku. Misali sai mu ɗauki misali da channel ko kuma piste huɗu. In ka ɗauki piste kinka huɗu, komi ba a taɓa a nan, ba a koshin wanga, ba abun da ake taɓa a nan wurin. Saboda da kun diba déjà sound card kin da ke gare ka, kaga sunan shi a nan wurin. Kenan ba wani abu da za ka taɓa. Kawai create ko kuma créer, create ko créer, shi ɗaya za ka danna. Kana danna, ga sunan ɗa huɗun sun zo, ɗaya, biyu, uku, huɗu. Ga shi nan. Kenan kamar yadda ake aiki a Sonar 4, Sonar 6 ko kuma Sonar 8, abin da yake saka su buɗe dama za a danna ne bisa F. Haka. In ka danna bisa F ai za ka ga sun buɗe. Sai mataki na gaba. Saboda in kuka diba wurin sai ka ga kamar ya matse maka, ba zai ishe ka aiki ba. To wa'yanga volume volume ga su nan. Kaga suna tare ma wuri. In ka ga dama za ka zo a nan sai ka rage wanga. In ka dawo a nan sai ka rage wanga. Kuma sai ka san kowane irin lokaci ka buƙaci shi wanga wurin, duk da dai sai zuwa gaba duka za ku fahimci aikin da wanga abubuwan suke yi. Kenan saboda dai ka samu wuri sai ka laɓe wannan, shi ma wannan ka laɓe shi. Dama wannan an yi shi ne, wanga 'yan flash kin ɗa biyu an yi su ne saboda a laɓe shi a samu isasshen wuri. Sai ka laɓe wanga, ka laɓe wanga. Kaga yanzu mun samu isasshen wuri, sai mu yi recording. Control S kenan, sai mu sa mu yi saving, saving ko kuma enregistrer. Sai an yi ta mai haƙuri saboda yanayin yare. Sai mu yi saving. Voilà. To tun daga mun yi saving, abu yanzu na mataki na gaba, me za mu yi? Mu je mu ɗauko kiɗa. Bari mu gani tun da kiɗa, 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 ina za mu samu kiɗa mai 80 da 10? To ba mu samu mai 80 da 10 ba, mai 100 ne na samu a kusa. To ok, mai 100 na samu a kusa. Kenan zan ɗauko wanga kiɗan. In ɗauko shi in zo da shi. Kamin nake sakin shi a nan, na ce muku dama a fara saka tempo. Shi ma abin da sa ce muku a fara saka tempo saboda gudun mantuwa ne. Ka aje kawai da ka hau da ka ji daɗin kiɗa ka hau kai ta waƙa, sai ka kai inda tempo zai maka aiki. Shi ma za ku fahimce shi a cikin wani bidiyo da zan yi zuwa gaba insha Allah. Kenan sai a ɗauko kiɗa sai a hauda. Da kiɗa ya hau gashi nan, dama akwai tampokin shi rubuce. Tunda wani kiɗa ne da na yi ga yana a rubuce. Don akwai tampon shi a rubuce, tampon shi 100 ne. Yawanci duk in na yi kiɗa zan rubuta tampo saboda gudun mantuwa, ko kuma saboda in ma wani zai amfani da kiɗan, kenan da ya diba ba sai ya tsaya neman abin ga tampo ba. Kenan sai a rubuta wanga tampon a nan. Sai a cire 80 da 10, tunda ba mu samu kiɗa can mai 80 da 10 ba, mai 100 aka samu, sai a sa 100. Kenan sai mu jayo kiɗan mu, mu kai shi, mu dangane shi da zamanto tun farko. Gashi. In muka saurara, ga kiɗan mu ya
Big S Mix.
Kenan ga kiɗan mu ya hau, me kiɗa yake jira? Kawai sai waƙa. Mataki na gaba, tunda ga wanga channel kin namu ya zama na kiɗa ne, kenan wannan sai ya zama na murya, sai a zo a nan wurin sai a danna Wanga abun ga yana. In aka danna shi, kuna gani yanzu ai in kun lura maganar da nake nan gayi, in kun lura ga ta nan tana hitowa. Alo, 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 alo. Ala, in aka danna sai a ɗan buɗa shi kaɗan saboda a zaɓi channel, tunda kullum in ana recording, in ana son yayi kyau a mono ake recording. Sai a shiga a nan. Za ka samu sound card ɗinka a nan. Kullum za ka same shi a stereo, kullum sai a maida shi, ya danganta da sound card ɗinka. Wasu suna aiki a right, wasu suna aiki a left. Ni nawa sound card ɗin a left yake aiki, sai in saka left. Gashi. Kenan yanzu in har zan sa recording misali. Alo, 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 alo.
S
Kenan yanzu ga muryata ta hau. Na san da yawa za su tambaya su ce, to tunda murya ta hau, ƙaƙa zan yi, ina zan ganin inda zan rubuta, ƙaƙa zan yi in sa su auto, su wasu effect effect ko kuma wasu effet effet, su equalizer, equalizer, ya zan yi in sa wanga, ya zan yi in sa wanga? To ku biyo ni a bidiyo na biyu. Insha Allah akwai na biyun wannan, shi ma za ku ga ci gaban wannan. Kuma ina mai jaddada muku gadda ku manta ku yi abonné ko kuma ku yi subscribe kenan a wannan sabon channel mai suna Makarantar Studio, saboda da na aza sabon aiki kenan za ku same shi ba ma tare da kun sani ba, za a sanar da ku cewa na fitar da sabon aiki. Kuma in akwai wasu tambayoyi, zan bar duka hanyoyin da ya kamata kenan a same ni, ko kuma ku diba a cikin commentaire, cikin ƙasa cikin commentaire kenan sai ku yi tambayoyin da ya kamata ku yi, ku yi liking, ku rarraba ma 'yan uwa, kuma a sanar ma 'yan uwa da an samu ci gaba, akwai wani sabon channel da yake magana a harshen Hausa akan koyar da sona da duk wani abu ma da ya shahi ɓangaren studio a cikin yaren harshen Hausa. Na gode.